Tun bayan shigowar cutar coronavirus COVID-19 cikin Najeriya, gwamnoni da dama a ƙasar Najeriya suka ɗauki dokar lockdown. Da tafiya ta yi tafiya ne wasu gwamnonin suka ware wasu ranakun suka ba wa al'umma dama domin shiga cikin kasuwanni a yi siyayyar kayayyaki. Jihar Kano na ɗaya daga cikin jihohin da aka sa wannan doka ta lockdown, inda aka kwashi satuttuka ana zaman gida, kuma hakan ya hana al'umma zuwa sallar Juma'a. Ƙungiyoyi da malamai da sauran al'umma sun ta kiraye-kiraye ga gwamnati ta ba su dama su dinga aiwatar da sallar Juma'a. A wannan lokaci gwamnati ta ji kiran al'umma da sauran ƙungiyoyi, inda ta ba da damar a aiwatar da sallar Juma'a da ma sallar Idi. Al'umma sun yi farin ciki sosai na damar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar a aiwatar da sallar Juma'a har da sallar Idi. A zantawar da muka yi da wasu daga cikin al'umma a nan jihar Kano, ga abin da suke cewa da bakinsu.
Jama'a, assalamu alaikum. Farin ciki na na farko da zan nuna shine dama addini ya yi mana kira kan cewar dukkanin abin da shugaba yake kar ka la'ance shi, kai masa addu'a. So kaga za mu iya cewa addu'a da muka riƙa yi Allah ya shiryi wannan shugaba namu ta yi tasiri, domin gashi Allah ya haska masa cewar barin wannan sallar Juma'a fa da ake yi mummunan kuskure ne. Tunda dai ibtila'i ne ya faru, mun san babu mai iya magance shi sai dai Allah Ubangiji. Wannan Kano ya yi mana umarni, ya ba mu dama 100% wajen mu gudanar da sallar Juma'a, ba ma sallar Juma'a ba, har sallar Idi da muke ta ɗarɗar ya za mu yi sallar Idi, an ba mu dama.
Na yi farin ciki sosai da dama sosai ma kuwa, 100%, tunda a nan ma za a iya samun wa'yanda za su yi addu'a, tunda baka san bakin wani ba, baka san waye wani ba, wanda za su yi addu'a kan Allah.
To ya ɓangaren yara, ka yi musu ɗinkin sallah?
A ɓangaren yara tukuna ni ban fara mata kansu ba tukuna, ina ta bibiyar dai abin da za mu ci da ni da yaran tukuna.
Saboda wannan lockdown?
Eh, saboda wannan lockdown din mana, an zo an killace mu a gida, ba fita, ba motsi, ba komai ya tsaya. Me za mu ci?
Abu yanzu me zaka ce akan wannan dama da gwamna ya bayar cewa za a yi sallar Juma'a da kuma sallar Idi?
Alhamdulillah, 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 mun gode wa Allah, mun gode, mun gode. Sakamakon halin da aka shiga, ba abin da ya fi bakantawa mutanen Kano rai bisa halin da ake ciki akan rashin sallar Juma'a ɗin nan, ya tada hankalin mutane gaba ɗaya. Wasu ma sakamakon wannan dalili ma ya jawo ma rasuwarsu.
To da farko dai zan nuna farin ciki na na cewar mun daɗe ba mu samu sallar Juma'a ba, kusan kwana kusan Juma'a ta huɗu kenan. Wannan shine za mu shiga ta biyar. To cikin yardar Allah da addu'o'in 'yan jihar Kano, yanzu mun samu damar da insha Allahu Juma'a mai zuwa za mu yi sallah. To gaskiya ina matuƙar farin ciki da wannan rana.
Ya ɓangaren yara, an musu kayan sallah?
To wannan dai kai ma ka san abu ne wanda abu ne mai wahala. Gaba ɗayan ka duba, gwamnatin ma ta riƙe komai tun kafin ma ta sa lockdown ɗin. Garin gaba ɗaya a riƙe yake, ba wani kuɗi ake samu ba. To kuma ina ga an riƙe mutane, kai da kake ɗan buga-buga ma ka je ka samu wani ɗan abin da zaka ci da iyalinka ma, to yanzu ma an riƙe ka a gida, to kaga ba a batun kayan sallah.
Gaskiya na ji daɗi, na yi farin ciki matuƙa da gaske, saboda damar da muka daɗe muna nema ba mu samu ba, kuma ikon Allah yanzu Allah waiwayo da hankalin gwamna ya gane wasu abubuwa na gaskiya a matsayin shi na musulmi. To gaskiya na mai farin ciki, kuma mun yi farin ciki gaba ɗaya muka musulmi da wannan dama da aka samu, kuma ina fata Allah ya sa kuma nan gaba ma gwamna su ci dama gaba ɗaya.
Wasu daga cikin jawabin al'ummar jihar Kano kenan akan damar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayar akan sallar Juma'a da kuma sallar Idi. Duka duka an muka kawo ƙarshen wannan shiri tare da ni Ibrahim Yusuf Adam Irosta.